Assalamu alaikum, barka da zuwa channel na Sirrin Internet. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda ake creating Google AdSense account. In ba ku manta ba, a baya na nuna mana yadda ake creating blog, har na ce zan yi bidiyon Allah da wanda zan nuna yadda ake samun kuɗi da wannan blog ɗin. To kafin ka fara wannan process ɗin, sai ya zamto kana da AdSense account. In Allah da bidiyon nan zan nuna mana yadda zaka yi creating AdSense account.
Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa.
Barka da dawowa, sunana Ibrahim Suleiman daga channel na Sirrin Internet. Za ku iya tambayoyinku a comment section ko ku bi mu ta shafukanmu na sada zumunta, Allah da za mu amsa muku. Da farko dai, shi AdSense account wani platform ne na Google wanda in kai creating account, ka ɗaura ID ɗinka a wani application ɗin da kake da shi, ko website ko blog ko wani abu, za a dinga biyan ka kuɗi idan ka kai certain limit na ko ka kai adadin mutanen da ake buƙata su dinga visiting. In kana da mutane da yawa wanda suke amfani da wannan site ɗin naka ko application ɗin naka, ya danganta da yawan mutanen da kake da suke zuwa site ɗinka ko blog ɗinka ko website ɗinka. To bari mu fara. Da farko za ka yi creating Google AdSense account, ka tafi browser ɗinka. Daga gefe nan za ku ga dot ƙwaya tara, ku danna su, ku taho ƙasa, ga nan AdSense account, za ku yi ku taɓa. In ma ba ku gan shi ba, za ku iya ku yi searching Google AdSense sign up, sai ku taɓa wannan link na farko. In kuka taɓa, gashi nan sun ba ku step steps, sai ku zo ƙasa, ga na wannan step na farkon, sign up for AdSense, sai ka danna wannan sign up for AdSense ɗin. Ka danna shi, gashi na ya nuna maka, ya kawo ma ka saka Gmail account ɗin da zaka buɗe da shi. To gashi nan ya kawo ni, ya gama, ya kawo ni nan, ya ce na saka sunan website ɗina. To a baya in ba ku manta ba, mun yi tutorial da ake creating website na blog kenan. To yanzu zan je ni wannan blog ɗin nawa. Mai sunan blog ɗina gashi nan, multipurpose caps. To zan kwafi wannan sunan, zan saka mai suna kenan. Sunan zan zo nan wajen, zan kwafi wannan suna. Idan na kwafe shi, sai in zo nan wajen, sai na yi pasting ɗin shi. In na danna shi kenan, wannan abun ba sai na danna shi ba saboda ina da site. Ga nan site ɗina. In baka kalli tutorial ɗina na yadda ake creating blog ba, a cikin tutorials ɗin da na yi akwai shi, sai ka je ka kalla yadda ake creating blog for free. Sai kuma wannan, sai ka danna wannan yes, send me customized help and performance suggestions ɗin nan, sai ka sa ka zaɓi territory ɗinka, tafi can ƙasa, Nigeria. In ka taɓa wannan, ga nan terms and condition ɗin su wanda ba sa so ka yi violating. Na farko, muhimmin terms and condition ɗinsu shine kar ka ɗauko content na wani ko ka kwafo wani abun wani ka zo ka sa a site ɗinka, ko wani abun da bai dace ba, ko dai wani abun da ya violate right ɗinsu, za su rufe channel ɗin, za su rufe account ɗin. Sai ka taɓa start using AdSense. Na gama process ɗin. Shikenan, to AdSense account ya gamu, ya kammalu. Ka yi creating AdSense account.